Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Fatima Zara, Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Imran Fad, wanda yake zuwar muku duk ranar Lahadi, wallafar Maman Nurul Huda. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu saurare, a makon da ya gabata mun tsaya inda Fadila take cewa, "Ni ko nike da abin yi, dan in baka bani hanya ba sai na yi maka shegen duka bar gani na mace." Yanzu ko za mu ɗora daga inda Imran yake cewa, "Haka za a yi ko?" Ture shi take da niyyar yi ta gudu, amma kafin ta yi hakan ya tsinka mata lafiyayyen mari, wanda ya yi sanadiyyar ɗaukewar jinta na wasu lokuta. Wani wawan ihu ta kurma tana kiran sunan Ummi. Sai cewa take, "Wayyo Ummi, wallahi na daina gani ko ji ba na yi." Fatima ko sai dariya take yi a kwance, ya ce, "Za ki koma ko sai na ɓata miki rai?" Ta ce, "Tuni na koma, ai ni ban ma san inda nike ba." Jan hannunta ya fara yi zuwa hanyar ɗakinta. Daidai nan sai ga Ummi ta fito, Ummi ta ce, "Kai, me ke faruwa ne?" Ai tana jin muryar Ummi ta kurma wani ihu ta ce, "Ummi, ina kika shiga ne ake neman halaka ni har aka rafka min ice a kumatu?" Ummi ta ce, "Ice kuma?" Ta ce, "Eh mana." Kallon shi Ummi ta yi ta ce, "Me yasa ka rafka mata ice a kumatu?" Ya ce, "Ummi, ba ice ba ne ba fa." Nan ya yi mata bayanin komai. Kallon Fadila ta yi ta ce, "Me yasa ba ki jin magana ne, eh? To Allah ya kawo daidai da ke." Ihu ta yi ta ce, "Shikenan Ummi ma ba ta sona, ni ba mai sona a duniya, ni Fadila na ga ta kaina." Ummi ta ce, "Ni ce ba na son ki?" Lallai Fadila in dai so sabo Ummi ta saba da irin wannan maganganun a wajen Fadila. Kallon shi ta yi ta harare shi ta ce, "Kai ka rage zafin ran nan." Shigewa ta yi ta bar su tsaye. Fadila ta ce, "Yanzu Ummi tafiya za ki bari, ki bar ni da wannan romarin ɗin?" Dariya Ummi ta yi ta ce, "Ke fa jaruma ce, na san za ki iya." Buɗe ɗakin yayi ya ja hannunta ciki, sannan ya fito ya kulle ɗakin. Komawa yayi ya zauna a falo, ita kuwa bayan fitar shi ta ji duk ɗakin ya mamaye da ƙamshin turaren shi. Tunani ta fara yi ta ce, "Wannan kamar ƙamshin turaren aljanin jiya." Tuna idon shi ta yi ta ce, "Oho, wato shi ne aljanin? Ashe ɗan iska ne." Shiru ta yi na ɗan wani lokaci ta ce, "Wallahi ɗan iska ne. To wallahi bai isa in yi mai biyayya ba kuma sai na fita." Duba-duban durowa ta fara yi har ta ga spare key. A hankali ta buɗe ɗakin ta fita ƙofar baya. Bayan mai gadi ya buɗe mata ƙofa, ajiyar zuciya ta yi. Bayan awa ɗaya Ummi ta ce, "Ya kamata ka buɗe ta haka, ta zo ta yi lunch." Dariya Fatima ta yi ta ce, "Ai ko ya je ba zai ganta ba, ta ƙara gaba." Da sauri ya kalli Fatima. Ummi ta ce, "Ai ƙaramin aikin Fadila ne." Tashi yayi ya haura sama, yana zuwa ya ga ɗakin a buɗe. Zama ya yi kan gado cike Da ɓacin rai yana tunanin raini irin na Fadila. Ya ce, "Wallahi sai na gyara miki zama Imran Fad. Kar ki yi tunanin ko dan ina son ki zan ɗaga miki ƙafa. I will surely deal with you." Tuni idon shi suka canza kala zuwa ja, kishi na cinsa in ya tuna irin shigar da ta yi ta fita. A fili ya ce, "Ko ɗan kwali babu a kanta, yanzu tana nan cikin maza." Tashi yayi ya sauka, Ummi na ganin shi ta ce, "Ta gudu ko?" Bai yi magana ba ya zauna a falo. Fatima ta ce, "Ai ni na san yau ba za ta dawo nan ba." Ummi ta ce, "To zo ka ci abinci." Ya ce, "No, ni na ƙoshi." Tashi ya yi ya ɗauki mukullin mota ya ce, "Ummi, zan je wajen momi na." Ta ce, "Allah ya kiyaye, don Allah kar ka yi wa Fadila komai, na san ka da zafin rai." Takawa ya gidan zuwa gidan momi don babu nisa sosai. Shiga falon ya yi da sallama, ai momi na ganin shi ta ce, "Saukan yaushe Imran?" Ya ce, "Jiya ne momi." Ta ce, "Haba Imran, shine sai yau aka tuna ni?" Ya ce, "Ba haka ba ne momi, jiya na so zuwa amma sai aka yi ruwan sama." Murmushi ta yi ta ce, "Haka ne, to bari in je in dafa ma abinci." Ya ce, "Yawwa momi, ina Daddy ne?" Ta ce, "Daddy na office." Ya ce, "Fad fa?" Ta ce, "Ba ta gidan Ummi?" Ya ce, "Maybe tana nan, ban kula ba." Momi ta ce, "Ai ba za ka ganta ba a wannan lokacin don na san tana filin ƙwallo." Murmushi yake yi a ran shi ya ce, "Lallai yarinyar nan ta yi ƙaurin suna." Momi ce ta katse shi da cewa, "Bari a gyara maka part ɗinka, ka je ka huta." Ya ce, "To Ummi." Bayan minti 40 ya fara duba agogo sai tsaki yake yi. Ya ce,
"Wato yarinyar nan har yanzu ba za ta dawo ba."
Momi ce ta sauko ta ce, "Imran, an gyara part ɗinka, za ka iya zuwa ka huta kafin in gama girki." Ya ce, "Tam, amma zan je in duba wani abokina, zan dawo kafin ki gama." Ta ce, "Okay." Ya ce, "Ina mukullan mota?" Ta ce, "Gashi can kan dining." Zuwa ya ɗauki mukulli ya fita. Wane ne Imrana? Imran Musa Adamu shine cikakken sunan shi, Alhaji Musa Adamu shine sunan mahaifin shi, wanda suke kira da Abba, da mahaifiyarsa Hajiya Fatima. Hajiya Fatima Balarabiya ce 'yar Saudiyya, don har can Abba ya auro ta da ya je makaranta suka haɗu. Su biyu iyayensu suka haifa, da shi da Fatima wanda ta ci sunan mahaifiyar Abba, hakan kuma sunansu ɗaya da Ummi. Shi yasa Ummi ba ta kiranta da sunanta sai dai Zara. Amma still wasu na ce mata Fati. Imran na kama da Ummi sosai don babu abin da ya baro nata, har ta blue eyes nata ɗan fari sol, yana da tsayi da ƙiba amma ba sosai ba. Momi ita ce ta raini Imran tun yana jinjiri, da ita ya saba kasancewar bata da haihuwa a lokaci. Ummi na matuƙar son Imran sosai don jin shi take kamar ɗan cikinta. Imran na da shekara 17 Allah ya bawa Momi cikin Fadila. Domin tun haihuwar shi Ummi ba ta ƙara samun ciki ba, kuma gidansu Momi yake zama, sai dai ya je ya gaida Ummi ya dawo. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba da labarin samun cikin Momi, kullum maganar shi baya wuce "Momi na dai so nike ki haihuwa min mata, ni dai Allah ya baki mace." Sai dai ta yi dariya ta ce, "Amin." Haka rayuwa ta ci gaba har Momi ta haifo yarinyar ta mace. Ba ƙaramin murna ya yi ba, kullum yana ɗaki tare da ‘'yan barka. Wasu baya yarda ya ba su yarinya su ɗauka, barin ma in maza ne. Ranar suna ta ci sunan mahaifiyar Daddy, wato Fadila. Kullum yana tare da Fadila, baya bari su rabu. In ka ganta wajen Momi to nono za ta sha.
Ummi ko ta ce to bai isa ba, domin ita ma ta gaji da zama ita kaɗai. Hakan ya sa gari na wayewa sai ta zo ta ɗauke ta, sai yamma ta dawo da ita ko kuma in ta yi kuka. Lokacin shi kuma yana diploma in business administration, amma yana dawowa daga school zai je ya ɗauke ta ya dawo da ita. A lokacin da Ummi za ta yaya Fadila a nono ne Momi ta haɗa kayanta ta kai wa Ummi. Yana ganin haka ya ce zai koma gidan Ummi, haka ya ci gaba da rainonta har ta kai shekara 5, babu wanda ta saba da shi sai Imran. Shi ma baya son rabuwa da ita, maganar shi baya wuce na Fad, har abokan shi suka sa mai Imran Fad, domin hirar shi baya wuce na Fad. Ummi na matuƙar son Fadila. Wata rana Abba ya zaunar da shi ya ce ya zaɓa duk wani ƙasa da yake so ya yi karatu. Nan fa hankalin Imran ya tashi domin baya son rabuwa da Fad ɗin shi. Ganin ya yi shiru ya sa Abba ya ce, "Ina sauraron ka." Ya ce, "Abba, ni a nan zan yi karatu." Abba ya ce, "No, ni so nike ka zama cikakken likita, so bana son ka yi karatu a nan." Shiru ya yi don baya son yi mai musu, amma tsoron shi ɗaya kar wani ya ƙwace mai Imran Fad ɗin shi kafin ya dawo. Ganin ya yi shiru ya sa Abba ya ce, "Na baka nan da kwana 3 ka zaɓa." Ya ce, "To," tare da miƙewa ya bar falon. Yana fita wayar abokin shi Sagir ya shigo. Ɗagawa yayi ya ce, "Ya dai?" Sagir ya ce, "Fine, kana ina?" Ya ce, "Ina gida." Sagir ya ce, "To gani nan zuwa." Yana cikin waya Fadila ta dawo daga school, da gudu ta rungume shi. Cire wayar yayi a kunne ya ce, "Fad, ya makaranta?" Dariya ta yi ta ce, "Lafiya." Ya ce, "Je ciki Ummi ta yi miki wanka, in kin gama ki zo part ɗina." Ta ce, "To ya Imran." Dariya ya ce, "Me kika ce?" Sai ta ce, "Imran Fad." Ya ƙara yin dariya ya ce, "Ashe kin iya kiran sunan." Sagir ya kira shi a waya ya ce, "Gani a waje." Ya ce, "Shigo mana, sai ka ce baƙo." Bayan sun zauna Sagir ya ce, "Abba na ya siya min fom zuwa Indiya inda zan karanta likitanci da fannin ƙwaƙwalwa." Imran ya ce, "Ni ma Abba ya bani zaɓi in zaɓi ƙasar da nake so, shi ma abin da yake so in karanta kenan." Sagir ya ce, "Good, ai sai mu tafi tare, ko daman bana so in tafi ni kaɗai. Amma ba kana da diploma ɗin business ba, me yasa za ka canza field?" Ya ce, "Burin Abba in zama likita. Ya yi hakan don in samu idea a business saboda wata rana." Suna cikin hira sai ga Fadila ta shigo, da sauri Sagir ya tashi ya ɗaga ta sama sai dariya take yi. Shi ko gogon haɗe rai yayi kamar bai taɓa dariya ba. Bayan Sagir ya gama cilla ta ya zaunar da ita a ƙafar shi ya ce, "Gaskiya Imran Fad, ina son wannan ƙanwar taka, in ta girma ka bani ita." Ai wani haushi ya ji kamar ya kashe shi yake ji, amma sai ya daure. Kallon Fadila yayi ya harare ta, da sauri ta sauka ƙafar Sagir. Shi ko tashi yayi ya ce, "Sagir, tashi in raka ka." Cikin mamaki Sagir ya ce, "Yanzu kuma? Ko da yake shikenan." Cewar Sagir ya miƙe. Sagir na wucewa Fadila ta ce, "Goya ni." Ai wani ture ta yayi ya ce, "Ai ni ba ruwana da ke tunda baki jin magana, kina bari maza su taɓa ki." Kuka ta fara yi tana birgima tana amma ya share ta. Don wannan na ɗaya daga cikin matsalar Imran, zafin rai da kishi. Cikin sati 2 suka shirya zuwa Indiya, inda zai karanta likitanci. Bayan tafiyar shi Ummi ta haifi Zara, wato Fatima. A Indiya Sagir ya haɗu da Farida, shi kuma wata Zubaida ta liƙe mai, amma ta sha alwashin sai ta aure shi ko ta halin ƙaƙa. Yanzu yana da shekara 36, Zara kuma 13. Tunda ya tafi bai dawo ba sai da ya zama cikakken gynecologist.
Dawowar shi kenan ya haɗu da Fadila na wasa a ruwa. Yana fita direct fili ya je, amma bai ga kowa ba. Ci gaban labari. Wani yaro ya gani ya ce, "Don Allah ina masu buga bal a nan?" Yaron ya ce, "A yau ba a nan suka yi ba, sun je wani unguwa ne." Ya ce, "Don Allah ina ne?" Kwatance yaron ya yi mai, kuɗi ya ciro ya bashi, sannan ya koma mota ya ja. Yana kaiwa filin ya ganta cikin maza sai sallah take yi. Cikin matuƙar ɓacin rai ya ƙarasa inda take, bayan ta idar ya wanka mata mari. Ai zama ta yi a ƙasa ta saki ihu ta ce, "Nazir, abokan gaba sun kawo mana hari, amma Nazir zan ba da tabbatar mun ba za a yi faɗa ba." Kafin Nazir ya yi magana Imran ya tsinka mai mari, ai da gudu ya bar filin. Jin tafiyar mutum ya sa ta saki ihu ta ce, "Nazir, guduwa za ka yi ka bar ni a nan? Gashi ni ba gani nake ba." Shi kuwa haɗa hannaye yayi yana kallon ta. Ganin za ta ɓata mai lokaci ya sa ya ce, "Za ki tashi ko sai na ɓata miki rai?" Tashi ta yi ta ce, "Roman Reigns, ni ƙwallo nike bugawa ba wrestling ba, please in dambe za ka yi ka je gidan dambe please." Dariya ne ya so suɓuce mai amma ya gimtse ya ce, "Za ki tafi ko sai na ɓata miki rai?" Ta ce, "Ina zan tafi bayan ban gani?" Sungumar ta yayi ya kama hanyar mota tana ya sauke ta. Ta ce, "La ɗan iska ne ashe kai ɗan iska ne ban sani ba." Komai bai ce ba. Yana ajiye ta ya ɗauki ruwan gora ya watsa mata a fuska. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Na fara gani." Jan motar yayi sai gidan Momi, yana parking ya ce, "Fita ki shiga ciki." Fita ta yi direct haɗaɗɗiyar falon Momi ta shiga, tana zuwa ta zauna a gabanta. Momi ta ce, "Har kin gama gudun? Can ma kin yi laifi kenan." Ta ce, "Wallahi Momi, Ummi ba ta so na, bari na ta yi da Roman Reigns ya kashe ni, wallahi Momi kin fita so na." Momi ta zaro ido ta ce, "Ni ɗin?" Ta ce, "Ai yanzu gidan ba daɗi don wani mugu ne a gidan." Maganar ta maƙale ne sakamakon sallamar shi da ta ji. Juyawa ta yi ta ce, "Har da nan ma sai ka biyo ni mugu?" Mamaki ne ya kama ta ganin Momi na murmushi tana cewa, "Imrana har ka dawo?" Ya ce, "Eh Momi na." Ta ce, "A nan za ka ci abinci ko kuwa a kai maka part ɗinka?" Ya ce, "Eh Momi, a kai can." Addu'a yake yi Allah ya sa a ce ita ta kawo. Momi ta ce, "Fadila tashi ki kai mai abinci." Ta ce, "Ni kuma Momi?" Momi ta ce, "Eh, ko ban isa ba ne?" Ta ce, "O ni na shiga uku, ko ina na je Imrana wallahi zama bai gani na ba. Komawa zan yi wajen Ummi na in ba shi wuri." Ɗaukan abinci ta yi sai surutu take yi. Tana kaiwa ƙofar ɗakin ko sallama ba ta yi ba ta shiga ciki. A zaune a falon shi ta gan shi har za ta ajiye abincin ya ce, "Ke koma ki je ki yi sallama." Kallon shi ta yi ta ce, "Wa ya ce ma ana yi wa ɗan iska sallama?" Ya ce, "Waye ɗan iska?" Ta ce, "Kai mana, wanda tsabar iskanci har saka artificial eyeballs kake yi da zuwa ɗakin mata." Tashi yayi ya ce, "Za ki koma ki yi sallama ko sai na sa ki dole?" Kallon shi ta yi ta ce, "A'a, koma ka zauna, ai ni ban ce ba zan yi sallama ba Roman Reigns." Komawa ƙofa ta yi ta saki ihu tana cewa, "Salamu alaikum." Sai da ya toshe kunnen shi ta ce, "Shikenan ko? A rashin sallama baya kawo duka." Shiru yayi a ranshi yana tunanin yaushe Fadila ta zama haka. Ajiye abinci ta yi za ta fita ya ce, "Ina zuwa." Ta ce, "Ciki mana, ko na ci maka bashi ne?" Ya ce, "Ke ko kika ci mun bashi, zauna mu yi magana." Riƙe ƙugu ta yi ta ce, "Ba zan zauna ba, ko zan ji duka ne?"
Tashi yayi ya tsaya, ai da sauri ta zauna ta ce, "Kai, anti mugu a nan, an yi mugu a nan, da yanzu sai ka ci zalina ko? To ta Allah ba ta ka ba."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.